Haba Delu, yaya kake irin wannan magana? Don Allah, ni ina na ga kuɗin da zan je birni in haɗa maka lefe irin na 'yan birni? Kama daina irin wannan magana, kar ma ka shigo mana matsala a tsakaninmu, shine kenan.
Salamu alaikum. Ku yi haƙuri da Allah. Na zo wucewa sai na ji kuna rigima kamar akan kayan lefe. Da alaman auren ku ne kusa ba?
Eh, haka ne. Ke menene ruwanki a ciki? In ba gulma ba, kin zo wucewa, ina ruwanki da zancen mu?
Haba ɗan Juma, me yasa zaka gaya masa ka san da me ya zo? Dan Allah, bawan Allah, kai hankuri.
Ku kwantar da hankalinku. In dai akan matsalan kayan lefe ne, to matsalar ku ta ƙare. Domin nesa ta zo kusa.
Haba ɗan birni, me kike nufi ne? Ba mu gane ba, ki mana bayani yadda za mu gane mana. Ai jefi ko?
Haba kai kuma, ka bar sa mana yi mana bayani. In so ya mana ina ne shagon yake, mu je mu yi sayayya. Amma tun da suka cika sa da surutu.
Kun ga shagon Alhaji Ismail Yahaya Tex, yanzu haka can na nufa domin in je in siya wa amaryar da zan aura kayan lefe. Don haka idan kun shirya, ku zo mu je ku gane wa idanunku. Domin shagon Alhaji Ismail Yahaya Tex ba kalan kayan da baya kawowa.
Kin ga ɗan birni, a shirye muke. Ko ya kika ce, Delu? Domin mu ma ba za a bar mu a baya ba.
Haka ni ango na ɗan Juma. Me muke jira?
Adireshin zana so na bayar, amma ban zo dan gwansa ba. Ko sari muna ba da kaya, ko baka san shagon gaba.
Yawwa dan Juma. Ga shagon Alhaji, kun ga mun iso shagon Alhaji Ismail Yahaya Tex. Don haka idan kun shirya, mu shiga daga ciki.
Kai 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 kai, ɗan birni, dama haka wurin da yake da kyau.
Na gaya maka ba. Hakika.
Sai ma kun shiga daga ciki. A nan ma ba ku ga komai ba. Don haka ku shiga daga ciki.
Kayan ado in kina so, je ki saya shagon shiga sauƙi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Alhaji Bala, dama kai ma ka san nan ne?
Ai in gaya maka, tun da na samu labarin shagon Ismail Yahaya Tex a bakin iyalina, shi ne kawai ta sako ni a gaba dai in zo in mata sayayya. Ga ta nan ma ka ganta nan. Ita ce iyalina, wallahi da gaba. Ai mun san labarin nan. Ai shago, ai shago.
Ka gani ma da wayan da na zo. Na je na same su suna rigima akan kayan lefe. Shi na ce bari in kawo su shagon Alhaji Ismail Yahaya Tex.
To ai ka taimaka, ni ma shi ya kawo ni saboda sauƙi.
Tabbas wannan haka yake. In dai ka zo shagon Ismail Textile, to rigima ta ƙare. Domin babu wanda zai zo bai samu abin da yake so ba, insha Allah.
Hakika haka zancen yake. Ina masu sayan ɗaiɗai da masu sari. Muna da abubuwa da dama. Ina 'yan uwana mata. Muna da abaya, lace, takalma, jaka, turaruka.
Wannan haka yake. Ina matasa iri na, muna da agogo, sannan kuma muna da gezina, sannan kuma muna da huluna kala-kala, sannan kuma muna da jallabiyoyi iri daban-daban, sannan kuma muna da gilasai, muna da man shafawa irin namu na maza kala-kala. Kai, abin sai wanda ya gani. Saboda haka kada ku sake a baku labari, kuma sannan kada ku sake a barku a baya. Shagon Ismail Textile, sai kun zo.
Tabbas Ismail Textile shine zaɓi na.
Kai, a radin mu ma ba za a bar mu a baya ba. Ismail Tex shine zaɓi.
Ango na ya ce shine zaɓin sa. Ismail Textile shine zaɓin.
Ai ni ma Ismail Textile shine zaɓi na, shine zaɓin iyalina.
Wannan gaskiya ne. Ismail Textile shine zaɓi.
Ismail Tex shine zaɓin mu.
Ga mai buƙatar sayan kayan mu, nesa ta zo kusa. Muna a garin Adamawa, Gombi Local Government, tsohuwar kasuwa, Biu Road. Sa'annan za ku tuntuɓa mu a lambobin waya kamar haka.
Kike so lesi in dai kina so, atamfa in kina so, in takalma ma kike so, mayafai in.